Wannan haɗuwa wanda aka saba yi a kowane lokaci. Saboda haka muna yi wa juna murna da cewa alhamdulillah. Don uwa mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ko shakka babu na samu ɗan uwa mai girma wanda yake sharrafa mu da gwalagwalan bayanai waɗanda suke ɗauke da ma'anona cikin abin da ake nema na soyayyar ma'aiki alaihi salatu wassalamu, musamman ayat da ya jawo cikin bayanansa na ƙarshe. To alhamdulillahi, Majma'u Ahbab sun ba da mawdu'ai wanda kamar yadda aka sani a ƙa'ida irin ta bahasi, maudu'i yana da ƙa'idodinsa na karɓa da kuma ilƙa'i a cikin dukkan muhadarar da ake so za a yi. To amma da yake wasu al'amura sukan zama ne a cikin yanayi na shauƙiyat namu, zai zama tabarruki za a yi. Gashi matan riga sun ba da mintoci, kuma waɗannan mintoci mintoci ne waɗanda yanzu nan za ka je sun gushe sun bar mu. To muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana, kuma muna gode wa 'yan uwa masu albarka da suka haɗa fiskokinmu cikin wannan janabi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma aka sharrafa mu da manya-manyan bayin Allah, shehunan malamai da ake gani. Muna fatan kowanne Allah ya saka masa da alkhairi. Maudu'in da aka ɗaura mu a kansa muke fatan Allah ya tabbatar da mu shine koyi da rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Wannan ƙadafi ne wajen hidimta wa juna a da ci gaban wannan addini na musulunci, kamar yadda su jagorori suka faɗi. To koyi da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba magana ce wato wacce take mai gajeren zango ba, magana ce mai faɗin gaske, mai girman gaske, kuma ita ce ma addinin gaba ɗaya. Domin wannan addini gabaki ɗayansa an gina shi ne ma'ana akan koyi da rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana motsinsa shine sunnar gaba ɗaya. Ita ko sunna imma ta zama ƙauliya ko fi'iliya ko taƙaririya. A duk abin da ya zama na koyi to zai fita ƙarƙashin faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala ne da kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake tabbatar mana cewa bai bar mu kara zube ba, sai ya mana jagoranci, ya mana fitila, ya mana majingina, shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya zamanto duk abin da za mu yi ba a yadda mu yi shi da ka ba, ma'ana koyi mai kyau, kwaikwayo ingatacce irin wanda Allah yake so. To Allah ya tabbatar mana cewa ya mana shi a cikin rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Amma fa ga wanda yake so ya yi gamo da Allah lafiya, kuma yake so lahirarsa ta yi kyau, kuma wannan ba zai samu ba sai idan ka san Wani abu daga janabin Sayyidina Rasulullahi din sallallahu alaihi wasallama, dan dama yana da haƙoƙa. Haƙƙi na farko shine ma'arifarsa, ka san shi. Idan an ce sanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ana nufin gwargwadon saninka da shi shine gwargwadon tafiyarka a janabinsa. Duk wanda ka ga yayi magana a janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to ba wai yana magana ne ko ƙoƙarin sa ya karaɗe ko yayi bayani na sanin ko faɗi ko girma na janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A'a, ƙoƙarinsa ya bayyana shauƙinsa kuma iya gudunsa a cikin tafiyar iya matsayinsa ne kenan, shi ba matsayin manzo Allah ba. Duk abin da ya furta na wani abu na ma'arifa a janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to gurgudun matsayinsa ne shi, ba na annabin ba. Mana iya abin da ya sani ya faɗa, amma annabin ba zai faɗu ba. A masu yabo da masu ambato da masu tunawa da masu tafakkuri ma a cikin al'amuran da suka shafe shi ɗin sun gaza. Sun gaza samun iyakar inda ya kamata a tsaya ɗin. Ta haka ji shewa Alfazazi yana ce madahnahu madahan lam nanal minhu ghayatan. Wato masu yabo ma sun yi iya ƙoƙarinsu, in an zo wajen faɗa za a yi ta faɗa, a yi ta faɗa, sai an ƙara faɗa a ce ba a faɗi komai ba. Habaka ilahi ma ya futu maƙalan. Ala kulli halin, wanda Allah ya faɗa a kansa me za ka faɗa? Wanda Allah ya yaba, menene abu naka da zai zama yabo? Wanda Allah ya girmama, da me za ka girmama shi? Wanda Allah ya ɗaga darajarsa, da me za ka ɗaga shi? Alaihi salatu wa afdalu taslimi. Saboda haka idan an ce koyi da rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ana nufin musulunci ne gaba ɗaya. Musulunci kuma a tsari da gwadabe irin na wannan al'umma tasa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, domin al'ummatayya da irin shari'o'insu. Amma mu namu, wato akwai shari'o'in da muka yi tarayya da al'ummatayyar da suka gabata, amma muna da wasu tsare-tsare musamman na ruksa ta wannan al'umma, kasancewar al'umma ce wato a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, umma ce marhuma, umma ce ta rahama, umma ce da Allah yake so kuma ya girmama. Koyi da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ganin dama ba ne, ba kuma shawari ake ba wa mutane ba, ba ya kamata ba ne, a'a dole ne. Amma kamun kai komai sai ka san waye za ka yi koyi da shi ɗin, domin da soyayya da biyayya da uwa uba ladabi ɗin duka ya tattara ne a cikin ma'arifa. Ma'ana sai ka san waye sa'annan ka so shi, sa'annan ka bi shi. Saboda haka shi yasa Qadi Iyad da ya tashi rubutu, ya tadda masu rubutu sun yi rubutu, amma da ya tashi ya yi rubutunsa sai da duniya ta waigo ta ga irin waye wannan, kuma da wani irin maudu'i ya fuskanci duniyar musulmi da shi a irin wannan lokaci ɗin. Sai sa sunan littafinsa Ashifa'u bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sunan littafinsa Waraka, amma da sanin haƙoƙin manzon Allah. In dai har baka san haƙoƙin Sayyidina Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallama, to har yanzu baka da lafiya, domin za ka yi magana akan abun da bai dace ba, har ka tafi a cikin abun da bai dace ka tafi a ciki ba, har ka taka inda bai dace ka taka ba, har ka fada inda bai dace a ce ka fada ba. Amma idan ka san janabinsa da kyau sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to komai zaka bi shi a sannu. Saboda haka farkon abun da ake nema a haƙƙinsa shine ma'arifarsa.
Ka san waye shi sallallahu alaihi wasallama. A cikin sanin waye shi za ka gane cewa bayi da gami, bayi da magama. Kamar yadda wannan wuri da muke zaune yanzu ai wajen maulidinsa ne sallallahu alaihi wasallama. Shi kamar hadaran Allah Tabaraka wa ta'ala ce, wato mamaya da gajewa da mayewa ya tabbatar ma Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin dukkanin halittarsa. A shi ke wirasan komai da komai. To haka hadara ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama in ta samu, to takan karar da duk abin da ta samu, ita take mayewa. Kamar yadda Shehu Musa ibn Faida yake faɗa radiyallahu anhu: zamanu rasulillahi khairu zamanin wa ɗaibatu khairul khalqi khairu makani. Wannan a cikin abin da zaka fitar, ma'ana yanzu wannan waje an tanade shi ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tun daga lokacin da aka ayyana shi a matsayin wajen maulidin manzon Allah, to ya bambanta da dukkanin bigare, wato ya zama na manzon Allah ɗin. Sa'an nan lokacin da aka ware ɗin shi kansa ya zama wani lokaci ne mafi tsada na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk abin da za ka yi a wannan waje da irin waɗannan lokuta da aka ware wa wannan waje ɗin, to ka sani wato niyaba kake yi a janabinsa sallallahu alaihi wasallam. Ka san me za ka aikata a wajen, ka san me za ka faɗa, kuma ka san yadda za ka shiga, kuma ko ta yaya wajen ya zama daga wajen wanda suka kira taron da wanda suka halarta, to su sani dai da wa suke tare. Wajen na annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sa'annan lokacin ma na manzon Allah ne. Za ka iya hararan abin da ake nufi idan ka dubi Arfa. Yanzu in ka je za ka iya samun yara suna wasanni, ko suna wasa da bul, ko suna wasa da dawakansu abinsu ko raƙumansu a wajen. Kuma da za ka je ka hau dutsen Arfa yanzu, to ba ka da bambanci da wanda ya hau dutsen Biba. Duk abin da Arfa take badawa ba za ta baka ba a ranan. Wannan martaban duka babu shi. Wannan addu'ar da za ka yi a ce tafi dukkan wata addu'a a duniya babu shi. Ba za ka je ka hau wajen ka ce ka zama Alhaji ba. Amma idan har zamanin manzon Allah ya zagayo wurin ya zama makaninsa, to nan kam wato Arfan tamkar an yafa mata wata alfarma da wani irin riga da aka yafa mata nakan duk duniya a lokacin ba waje irin wannan, ba kuma wuri lokaci irin wannan. Kuma lokacin karka ɗauka wai babu shi, a kowane shekara sai ya zagayo. Idan ka je Arfan za ka jira sai lokacin da manzon Allah ya zo wajen ya yi, kuma a wajen ko da kana wajen, in lokacin tayin ɗin zamanin bai yi ba, to ba za a baka komai ba. Ita Arfan ma ba za a bata komai ba sai lokacin ya zagayo. To yanzu kan ba Arfan ba, wanda ya zo Arfan ma ya shiga cikin alfarma mafi ɗaukaka. Za ka je na cewa khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa. Addu'a ce za a yi, amma duk duniya a ranar ba wanda zai samu irin addu'ar wanda ya halarci wani zamani da annabi ya akan wannan dutse. Kuma awowi ne kawai suna karewa, kuma shikenan an janye dukkan wata alfarmar, yanzu magana ta kare. To wannan yana nuna maka cewa a wa zakirhum bi ayyamin lahi din kenan. Kaga kenan ayyamullahi sune ayyamur rasuli. Duk inda ya zama wato ya yi tajalli da wani janabi a cikin janabobansa sallallahu alaihi wasallama, to sai kaga wajen ya sauya kamanni ta kowace fuska. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu fahimta, mu gane cewa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ainihin a bamu wasu darussa na musamman akan haka. Hakanan kuma a ka gane cewa alaihi salatu wassalam a cikin abin da yake na ma'arifarsa a matakin farko shine ka sani Yakan ɗaukaka wuri da mai wuri kamar yadda komai ya jingina da shi, sai Allah ya ɗaukaka darajar wannan abun koma mai shi, koma mai shi. Misali, idan ka ɗauki Hajarul Aswadi, dutse ne a Ka'aba yake, za ka ga mutane sun haɗu sun yi layi suna ture-ture suna neman sumbatan dutsen Hajarul Aswadi. Kuma ga Ka'aban nan, amma ba a mata cunkoson da aka yi wa Hajarul Aswadi ba. Mai yasa? Sayyidina Umar kamar dai wani bayani yake so ya bayyana mana, da ya zo gaban dutsen ya ce, inni a'lamu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa'u, walaula anni ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qabbalaka ma qabbaltuka. Yace na san kai dutse ne, baka cutarwa baka amfanarwa, amma ba dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbace ka ba, ba zan sumbace ka ba. Ma'ana a cikin ma'anonin maganan kenan, dutse Hajarul Aswad ya samu wani matsayi wanda sahabi irin Umaru radiyallahu anhu zai zo ya duka yana neman wata albarka da asarce a cikin janabin Sayyidina Rasulullah, amma a jikin dutse sai ya kamun kafa da wannan dutse sa'annan ya riski abin da yake nema. Haka dukkan halittar ake tattaro ta irin waɗannan lokuta ɗin, saboda dutse ya samu wani abu wanda ɗan adam bai samu ba. Kaga wannan yana daga cikin abin da ake so ka gane a cikin ma'arifarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sa'annan har yanzu ka gane cewa idan ka jingina da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko da ba jamadatu ba, shi kansa ɗan adam idan ka ɗauka kaga waɗannan sahabbai nasa ga imani, ga kyawawan ayyuka, ga koyi na manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa sallama, amma duka wannan abin da ya ba su matsayin sahabantakan shine ganin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da idanunsu. Kamar yadda wani ta'arifin sahabi din shine mallakiyan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama wa walau bi lahadha wa amana bihi wa mata ala zalika walau bi lahadha din duka dai a cikin ta'arifin, wanda ya gamo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da da kiftawan ido ne imani da shi ko mutuwa kan imaninsa, to ya hau martaba ta sahabantaka ɗin. To amma abin lura a nan ƴan uwa shine menene hakan ya ma'ana matsayin da suka hau ɗin, imanin ne ya kai su ko karatunsu? A'a, imani da karatu da biyayyar duka yana kai matsayin bawa ne a matsayin muminantaka, amma sahabantaka wannan sai an samu ganinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai wata martabar har yanzu wata duk a cikin ma'arifarsa ce, idan har ka dubi iyalan gidansa sallallahu alaihi wa sallama za ka ga misali ba wani gida da mai gidan zai aurar da 'yar gidan ko 'yarsa, amma ya dawo yana duka mata yana cewa sannu mama, kuma 'yarsa ce, sai gidan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Misali Sayyida Aisha, Sayyida Hafsa ya ƙyale ga Abubakar da Umaru radiyallahu anhuma, kamun su je aure gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka gansu ƴaƴa suke, dole su duka su gaida iyayensu. Amma yanzu tun da Sayyida Hafsa da Sayyida Aisha, ana misali kenan, sun zo gidan manzo Allah, to yanzu tun wuce gaban Abubakar da Umar su kira su a matsayin ƴaƴa, sai dai iyaye. In ba gidan annabi ba, yadda za a yi ka rabu da ƴarka a matsayin ƴa ta koma wani gida ta dawo jatumarka, sai gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana faɗin Allah a Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan ɗin nan koko wa azwajuhu ummahatuhum, ma'ana iyayensa, iyayen muminai ne su matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ma suka zama ya nisa annabi ilastunna ka ahadin minan nisa'i ittaqaitunna. Saboda haka yan uwa, wannan a dunkule a taƙaice, wato duk abin da ya jingina da shi sai ya zama wani abu daban na musamman kuma abin girmamawa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka nan wanda ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai da shi abun koyinsa, kar mu ɗauka cewa waɗancan sun tafi da dukkan darajoji da dukkan alkhairi. A kai ma yanzu idan ka samu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa alaihi musallatu radiyallahu anhum, to kai ma za ka iso inda ake neman ka. A koyi da shi a irin wannan lokaci, yan uwa, babu kaman wato kwaikwayon ɗabi'unsa. Waɗannan ɗabi'u nasa masu girman gaske ne. Yana gaya mana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda da yawa ba sa kai tunaninsu a cikin wannan fage. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ce, inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaqi. Waɗannan ɗabi'u da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce iyaka Allah ya aiko ni ne don in cika su, waɗannan ɗabi'u na girma, za ka ji Allah yana cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. To waɗannan ɗabi'u a sunnar gabaki ɗaya babu kamansu, domin akwai sunna ta mu'amala, zamantakewar rayuwa. Da yawa sun ɗauka cewa akwai sunnar da take keɓantuwa da kai da iyalinka shine sunna. Misali, wani yana ɗaukan cewa wato sunna mafificiya shine ya tsaye da gemunsa yi kyau. Wani yana ɗaukan ya samu ashwakinsa ya ta gogawa. Wani yana ɗaukan ya ainihin ɗaga izar ɗinsa sama. Da yawa akwai matasan da su sun ɗauka a nan sunna ta tsaya. To wannan wani abu ne da ya shafe ka kai tsakaninka, ma'ana tarbiyyantar da jikinka da kuma yadda a mazharinsa yake a cikin al'umma. To amma idan ka komawa yadda za ka mu'amalanci mutane, yanzu misali idan mutum ya tashi zai aure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abu biyu kawai za a duba. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, wa illa takun fitnatun fil ardi aw fasadun aridun, wa fi riwaya aw fasadun kabirun. Imam hadisin Imam Tirmidhi cewa idan wanda ya zo neman aure ya zo neman aure wajen ku, in dai har kun yadda da waɗannan abubuwa guda biyu, to ku aura masa aure. Dinahu wa khuluquhu, addininsa da ɗabi'unsa. Addininsa wannan ba ruwan matansa da shi a wajen sakayya da sakamako da yaya da yaya da yaya, wannan tsakaninsa da ubangijinsa ne. Akwai yana da alaƙa, tana da alaƙa da shi a wasu ɓangarora, kamar na gadonsa, kamar na zamantakewa ta wasu ɓangarori. Amma don yanzu ko da addinin ya raba su a nan, zai iya aurenta, misali in har ta zama mai addini ne na Ahlul kitabi, to Allah ya yarje masa ya aure ta. To saboda me? Saboda addini wani abu ne, alaƙa ce tsakanin bawa da mahaliccinsa. To amma manzo Allah bai tsaya akan shi kaɗai ne abun dubawa a shanin aure ba, sai ya ce wa kuluqahu. In dai kun yadda da addininsa, kuka yadda da ɗabi'unsa, to ku ba shi aure. Addininsa yadda zai mu'amalanci, ma'ana zai fuskanci Allah Ubangijinsa.
Ɗabi'unsa kuma yadda zai zauna da matar da dukkanin wanda suke kewaye da shi. To idan da addinin zai kyautata amma ɗabi'ar za ta munana, to munin ɗabi'ar zai kai shi wuta. Idan da addinin zai ainihin samu na ƙasu sai mu'amalar ta kyautata, to akwai inda zai samu wani irin rangwame da luɗufi daga Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda shi dama addinin ba amfana sai yake ba, ba wani abu ne da ya yi shi saboda ɗan adam ko halitta ta amfani shi, ghaniyun anil alamina ne. To saboda haka zai ma iya yafe maka duk inda baka tsammata ba, kuma ya kai ka inda ya dace ya kai ka ɗin, saboda rangwamensa da rahamarsa mai lociyar nan. Amma idan ya shafi bawansa to ba zai yafe ba, domin shi yasa ma babu wani istighfari da aka tanadar da zai zama kayi shi domin Allah ya yafe maka wani lamari na mu'amala da zamantakewa da ka lalata tsakaninka da bayansa. To saboda haka koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nuna mana mafi girmansa ka koyi gaskiya, alhaqqu bihi yubda wa illa fa ilayhi yurja. Ka koyi amana, ka koyi haƙuri, ka koyi a tausayi, ka koyi kyauta, ka koyi a zumunta, ka koyi girmama na gaba, ka koyi tausayawa na ƙasa, ka koyi tausayin marayu da gwagware, ka zama bawan Allah mai taimakon bayin Allah a duk matakin da ya samu kansa a ciki. To wannan in ka tafi a haka, to za ka samu sauƙin al'amura, shi za ka samu dukkan sadatu. Duk wanda ya tashi yin magana a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya fi faɗaɗa magana ne a cikin abubuwa guda biyu kawai. Abin da ya wuce su ba a iya magana a kai, balle a zurfafa. Misali, a sahibul faida radiyallahu anhu yana cewa lam yadri khairil khalqi, sai ya ce fi khalqihi wal khuluqi siwa ilahi haqqi min malakin aw mursalin. Ba wanda ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sai ya ce a cikin waɗannan abubuwa da wanda su ne kaɗai muke iya ganewa, muna iya gane khalqu saboda muna da ita, muna iya gane khuluqu saboda muna da shi, amma in an wuce nan da me za mu iya fahimtar matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Akan auna maka ne da irin ma'aunin da kake da shi don ka fahimta ka gane. Saboda haka wataƙila in an ce maka ga yadda halittarsa take, to za ka iya fahimta cewa kai ɗin ma halitta ne. In an ce ga yadda ɗabi'arsa take, za ka gane cewa kai ma kana da irin naka ɗabi'ar, sai ka ga sam sam ba ta yi kama da naka ba. To amma shi ma su ma waɗannan ɗin ba wanda ya san su siwa ilahil haqqi min malakin aw mursali. Ko da mutum ya kai annabi ne ko mala'ika ne shi, to waɗannan guda biyun ma dai a janabin annabi bai san su ba, saboda sun fi na annabawa. Faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin. Annabawan ma ya kere musu wajen halitta ɗin da ɗabi'a, kamar yadda ce ta ci shehu ta lam da kal kalqi fi khalqihi wal khuluqi. Shehu su na bahani ta lam yakhluq al kallaqu khalqan mithlahu, sai ta la khalqahu la khulqahu, ko la khulqahu la khalqahu. Wato Allah bai taɓa halitta wata halitta irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wajen halitta da ɗabi'a ɗin har yanzu, saboda su ne kaɗai abin da ake da ma'auni a cikin halitta a cikinsu. In an wuce su, ta yaya za ka yi ka auna tunda baka da ma'aunin? To saboda haka a gaskiyarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake riko da ita, yakan fifita wanda ya zama sahabi in ya haɗe da bayahude wajen hukunci, har ya mai da hukunci na gaskiya ya ba wa bayahude ya bar musulmi. Gaskiyarsa ta wuce nan. Hakanan kuma haƙurinsa Ya wuce matakin da wanda yake neman wato rayuwarsa gaba ɗaya ya yafe masa, kamar yadda ya faru lokacin da yake bacci alaihi salatu wasalam a gindin bishiya. A dai ana tunawa wannan kafiri da ya zo da takobi a zare yana ce masa, amman yamna'uka minni, wa zai hana in kashe ka? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa Allah. Wanda a wata ruwaya kaga ai karkarwa ya hawi wanda ba ta da kan gado, takobin ya faɗi annabi ya ɗauka. Sun wata ruwaya kuwa ai bishiyar ce reshinta ya ballo ya daki hannun, takobin ya faɗi, manzo Allah ya ɗauka, yake ce masa man yamna'uka minni, kai wa zai hana in kashe ka? Yace kun kai ra'aki ne, ma'ana ya zamo mafi alherin wanda ya samu dama. Shi da zaka ji a cikin bayani a ce maka ka mini hali irin naka ba irin nawa ba. Duka dai a cikin bayanan ana nuna maka sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya yafe masa. Sa'annan kuma a cikin koyi da shi ka zama mai haƙuri, mai sauƙin hali, ba mai taushin hali ba. Misali, wannan matashi da ya zo da muguwar magana a cikin sahabbai, amma sai ya kalli janabin sayyidina Rasulullahi cikin girmamawa irin tasa, amma ya zo neman sauƙi ne. Neman sauƙin shine ya ce a masa izini ya yi lalata, tunda matashi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai tasan masa da kowane irin yanayi na ainihin da zai daga hankalin wannan sahabi ba, amma sauran sahabban an ga yadda infialin nasu ya zama, sai suka daga hankalinsu kaman za su cinye shi ɗanye. Sayyidina Rasulullahi ya ce masa udunu minni, matso kusa da ni. Yana matsowa, kalmoma ya faɗa guda uku ne haka, cewa kana so a yi da jatumarka ko da ƙyarka ko da ƙyar uwarka, iya mata kenan a duniya. Ya ce ba na so. Ya ce ai kowa ma baya son haka, wanda ka baka so to kar ka yi mutane. Mazala ba cewa ta shiga tafi ba, sai ya masa wani irin karamci na musamman, ya dafa kirjinsa, ya masa addu'a, har addu'ar ta iso mu, yana Allahumma ɗahir qalbahu wa ghafir zambahu wa ahsin farjahu. Allah ka tsarkake zuciyarsa, ka gafarta zunubansa, kuma ka tsare masa farjinsa. Ka san wato addu'ar manzon Allah kuma yadda take sallallahu alaihi wa sallama. Wannan yana nuna mana taushin halinsa. Da wannan nake mamakin waɗanda suke sauraron masu wa'azi. A duk lokacin da ka ga mai wa'azi ko a mimbari ko a midiya ko a ina, kaga yana ɗaga murya, yana zara idanu, yana kafurtawa, yana shirkantarwa, wannan usulubin gaba ɗaya ya kauce wa tsarin manzo Allah kwata-kwata, ya kauce wa tsarin sa kwata-kwata. Yana wa'azi ne yana murmushi, yana farin ciki, yana rarrashi, yana kyauta, yana zumunta. Wasu ya je har gidansu, wasu ya ɗauki dukiya ya basu, wasu ya rarrashe su, wasu ya gaya musu magana masu daɗi, wasu ya musu bishara. Kafirai makin sahabban nan in gari ya waye da safe zaka je yana tambaya waye mafarki a fassara masa, waye ba lafiya ya je a gaishe shi, waye rasu a je a kai gawarsa. Kullum sai yayi wannan tambaya ne. An rawaito wani lokaci ba takalmi haka zai nufi gidan mara lafiya don ya je ya gaishe shi. Wannan duka yana nuna mana yadda yake, saboda ya nuna mana yadda za a yi koyi da shi. Amma mai wa'azi ya ce annabi ya ce koyi da shi, idansa ba daɗin gani, maganganunsa ba daɗin ji, yana ɗaga murya, ka ce yana da wata aljanna ko wuta. Har ma ake cewa yanzu malamai suna da aljannarsu, suna da wutansu da suke raba wa mutane yanzu, kamar yadda suke raba kafircinsu da shirkarsu, wanda manzo Allah bai taɓa yin haka ba. Saboda haka yan uwa, a dama kamar yadda kuka sani, zama ne na tabaruki. A minti ɗayan da ya rage mini ina jan hankalin yan uwa matasa, duk abin da za ku je a wajen maulidi wallahi ɗanɗano ne. Gaskiyar magana matasanmu a tashi kawai ai karatu, a tashi kawai ai karatu. Dukkan hadarorin nan da muke da su, babu wata hadarar da ba da karatu duniya ta santa ba.
Domin khasawa ɗin, khawas, ahlul khawas ɗin gabaki ɗayansu ba su da yawa a duniya waɗanda Allah ya keɓance ɗin. Sahabban manzon Allah za ka iya irga su, haka tabi'ai, haka tabi'u tabi'ina. Saboda haka ba za ka iya gamsar da duniya ba, amma yaya za a yi kai ɗin ka kuɓuta ka tsira? To wannan ba wata ta hanya in ba karatu ba. Don maulidi kam dama kar ka yadda ka zama yanzu ga ahbabu nan, ku ahbabu ku sani cewa manzon Allah kulliya ake bashi ba juz'iyya ba. Kar gobe wani ya zo ya ce to ahbabu wallahi na zo ina son a dan bani kayan maulidi su take away kaza kaza kaza, ce kai ai tun jiya aka yi maulidin. Sai ka ce mata ko annabin naku na jiya ne kawai kuke son sa banda yau? Yanzu da jibi wani zai zo ta sai di Umar, wallahi mun zo maulidi ne, mun zo mu karɓi dan gara basan maulidi. Ya ce ai tun shekaran jiya aka yi, baka zo ba. Ta annabin rana ɗaya dama kuka bashi ne, yau ɗin kan ba za ku yi wani abu saboda shi ba. To halibin mu haka muke, wato sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai mu yanke masa wani lokaci ko wata rana ran kamar za a yi ado, a yi ta kyauta, a yi ta kaza, amma da ranar ta wuce mu'amalar ma sai ta sauya. To da Allah kar mu yi haka, mu yi yadda shehun mu yake, wa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi wa mai tafasaka. Kulliya ce gaba ɗaya, ba juz'iyya ba. In ka ba da kulliyar kuma kullum a cikin farin ciki da shi, kuma kowa zai ji daɗin ka, aulan wa fi'lan wa i'tiqadan. Kuma fatan Allah ya ƙara mana son annabi. Duk maudu'in da za a bayar dama ɗanɗano ne kawai, amma dai wannan shine wasiya ta tsaya ai karatu, mu tsaya mu yi karatu. Allah ya karɓa mana, ya iyan mana, ya ƙara mana sun ma'aiki. Wannan haɗaka ta ahbabu, Allah ya sa ku faɗaɗa, wato a cikin mahabba ɗin a samu habba wanda za a yi ta ciyar da bayin Allah, kar ya zamanto wato idi ne sanawi kawai ake tsayawa a kansa. Allah ya saka da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Salli wa usallimu ala sayyidil wujudi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari jawabai daga bakin Sheikh Malam Umar, Sheikh Modibo Adama, Allah ya saka masa da alkhairi. A gurguje ba tare da bata lokaci ba, saboda yanayin lokaci, ana cikin wannan jawabi mun samu isowar manya-manyan malamanmu. Akwai Sheikh Malam Muhammadu Bacir, akwai coordinator na Tigimen, Sheikh Bashir Modibo Tukur, akwai Sheikh Malam Modibo Sheikh Adamu Cilo. Insha Allah a gurguje za mu mika abin magana wanda zai mana taliki shine Khalifa Malam Kabiru Sheikh Modibo Tijjani Dimsa, wanda shi zai mana a taliki a gurguje ko da mintuna kaɗan ne insha Allah. Daga nan kuma sai mu ba wa malami na gaba kamar yadda yake tsare a wannan maudu'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. وبعد، manyan shehinnai da sauran 'yan uwana ɗalibai da sauran dattawanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan farfajiya mai albarka, saboda mai albarka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle mun ji dai jawabai na jan hankali akan koyi da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mun ji daga ƙarshe abin da shi Gwani Umar ya ja hankalinmu akan koyi da ɗabi'un annabi na haƙurinsa da mu'amalolinsa gaba ɗaya. Dai mu sani cewa lalle annabi sunansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Kakansa ya raɗa masa, ake kiran shi da wannan suna. Amma saboda mu'amalolinsa har ya kai ga ana kiransa da Al'amin, saboda ya zamanto mai amana. Tun da dai Annabi shine abun koyinmu, shine masoyinmu wanda muke so, wajibi ne kuma a ga lalle aminci tattare da mu, musamman duk wanda Allah Subhanahu Wata'ala ya sa shi zamanto ya jagoranci wani abu daga cikin nau'o'i na abin da ya shafi dukiya ko na jagoranci na al'umma, da duk dai wani abu, ya zamanto ya riƙe wannan amana. Za ka ga mutum za a ɗauke shi a mallaka masa wani abu na dukiya, maimakon ya riƙe wannan dukiyan da amana, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe amana, za a kawo masa ajiya, yadda aka kawo haka za a zo tarar da shi. Sai malamai suke cewa yana cikin alama na nau'i na daga cikin dai cin amana shine wanda za a ba mutum ajiya, amma kuma sai ya juya shi ko ya sarrafa shi, daga baya ya mayar da shi. Ya dama in an sanar da mutum akan hakan ne. Za ga mutum ko yaro a shago ko yaro wanda ya zama da rashin wani aiki da zai yi, maimakon ya yi ƙoƙari ya riƙe amana, ya yi tsakaninsa da Allah, to ƙoƙari zai yi shi fa ya zai yi ya wadata da wannan, ko ya ɓoye wani abu, ko kuma ya saci wani abu, ko dai ya mubazzarantar da wani abu. To wannan ba koyarwa ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan har ga cikin halaye na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, girmama na gaba da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kasance bi ma'ana baya girmama na gaba da shi ba, ko kuma babba baya jin tausayin na ƙasa da shi ba, to baya cikin al'umman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya sa kai babba ne, to ka zamanto mai tausayawa, kada a dawo kashin dankali sai a ɗora babba kan ƙarami. Idan mutum ya samu mukami ko ya samu wani abu na girma, ya ringa ta cin zalin mutane, yana aikata abin da ya ga dama, to wannan ba hali ne da ba ɗabi'a ce ta Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duba fa daga cikin wannan har ma Annabi yake cewa duk wanda ya zama limami ya jagoranci al'umma, to ya sassauta sallah. A bayansa akwai wanda suka zama gajiyayyu, akwai ma'abota buƙata da dai makamantansu. Har ma saboda tausayawa na Manzon Allah, idan yana sallah ya ji yaro yana kuka a baya, a bayana a bayansa, to ƙoƙari zai ya gaggauta sallan saboda ya sallame ita uwar wannan yaron ta samu damar kulawa da ɗanta. Sa'annan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ga wata rana ya karɓa wata mata kayanta, ta ɗauko kaya ta gaji, ko kamar damin icce da dai makamantansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa mata ya kai mata gida. Har ma ta yi kai cewa kada Annabi ya bi wanda ake kira Muhammadu na. Annabi ya ce ni din ne. Ta ce to wallahi ƙarya, dukkan abubuwan da ake gaya maka nan ƙarya ne, saboda haka ni ma na bi ka, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. To saboda haka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai yafiya ne. Mun ji fa mutum ne ya zara takobi zai sari Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai ba shi nasara ba saboda wallahu ya asmuka minan nasi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu dama ya karɓi wannan takobin, mutumin ne ya ringa ta tuba, Manzon Allah ya ce ya yafe masa. Lokacin da ya je Ta'ifa, abin da ya faru aka jefe shi. Annabi yana zaune sai ga mala'iku suna ta tahowa na ɓangarori daban-daban. Wani mala'ika ya ce shi ne yake kulawa da duwatsu. Annabi ya masa izini kawai ya ɗauki duwatsu ya ɗora a kan garin, kawai ya halaka su, a shafe su ma ko tarihinsu ba za a sake ji ba. Manzo Allah ya ce a Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Manzo Allah ya yafe musu. Annabi yana sallah Haka za a ɗauki ƙazanta a zuwa ɗora a kansa. Amma Annabi bai taɓa zagin su ba, bai taɓa musu mummunan addu'a ba, kullum dai Allah ya shiryar da su. To kai ma idan wani abu ya haɗa ka da ɗan uwanka, to kai ƙoƙari ka yafe masa, sai kaga ka samu abin da ake buƙata na halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah daga cikin ɗabi'unsa da za mu yi koyi da su, Annabi ya mana umarni da mu yi iyaye biyayya, kyautata wa iyaye. Inda Allah yana cewa abudullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. A kyautata wa iyaye. Sai ga wani mutum ya zo yake tambaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wa ya kamata ya fi cancanta da kyautatawa? Sai manzo Allah yake cewa jatumarka. Ya sake dawowa, Annabi ya ce dai jatumarka. Ya sake dawowa ya ce jatumarka. Da duk dai ana nuna maka ka kyautata wa iyaye, su maka addu'a, ka samu yardansu. Nan ne za ka samu matsayi, kana kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya saka wa kowa da alkhairi, wanda suka shirya wannan maulidi, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya maimaita mana a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ƴan uwa da suka shiga wasu yanayi, tana cikin ba cikin wani bawa cikin bayin Allah, Allah ya bi kadunsa, Allah ya bi kadunmu, ya kiyaye mu, Allah kuma ya tsaya mana cikin wannan al'amarin albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nabi salli ala al-muktari wa alihi wa sahbihi al-abrari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya, Maulana. Sai mai jawabi na gaba shine Alhafiz Modibbo Sheikh Adamu Cilo, wanda zai mana bayani akan maudu'i muhimmancin haɗin kan al'ummar musulmi. Karmakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد القائل: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى سائر الجسد بالسهر والحمى. وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, to labas, shukran, alhamdulillah. To alhamdulillah, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa an ba da maudu'i akan muhimmancin haɗin kai na al'ummar musulmi. To cikin takaicin takaitawa, shi wannan maudu'i ne wanda yake muhimmi ƙwarai, kuma maudu'i ne wanda yake mai girma, musamman ma irin wannan hali da muke ciki da kuma wannan lokaci. Idan an ce haɗin kai, akwai abun da ake cewa haɗin kai, akwai kuma abun da yake haɗin baki. Mafi yawa yanzu haɗin baki ne ya dame mu, ba haɗin kai ba. In haɗin kai ne, za ka ga ana tafiya tare. To idan kuma haɗin baki ne aka bayyana shi a matsayin haɗin kai, to in an tafi, in tafiyan ta yi tafiya, sai a gane ashe baki aka haɗa, ba kai aka haɗa ba. To yanzu yawanci in muka dubi rayuwar na maganar haɗin kai ɗinmu, sai ka ga Haɗin baki ne ba haɗin kai ba. Zan ba da misali kamar guda ɗaya kafin yin magana kan maudu'i. Za ka ga akwai wasu abubuwa da suke haɗa yan uwa musulmi duka ɓangarori na addini. In an haɗu sai kaga ana tattaunawa akan wannan matsala ta maganan haɗin kai. Amma insha Allah da gabar yin sallah za ta zo a lokacin ana fa magana haɗa kai ne, insha Allah za ka ga an fita sallah wasu sun ƙi bin wasu sallah. To kaga haɗin baki yake ba haɗin kai ba. To muna fata Allah ya dunkula mu haɗa kanmu ɗin albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A taƙaice, kamar yadda muka faɗa, wannan maudu'i ne muhimmi ƙwarai da gaske, kuma ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun mana bayanai ƙwarai da gaske akan wannan muhimmiyar nukta. Ayan da muka karanta ta farko cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mun san dalilin saukan wannan aya, ta sauka ne akan Ausu da Khazraj, wanda kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya koma Madina, kabilu ne guda biyu wanda suke da matuƙar gaba a tsakaninsu. In wannan ya haɗu da wannan, in ya fi ƙarfin sa ya kashe shi. In ɗan Ausu ya haɗu da ɗan Khazraj, in ya fi ƙarfin sa ya kashe shi. Ana cikin wannan yanayi da wannan hali sai Allah ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Madina. To da manzo Allah ya zo Madina ya ga halin da suke ciki, kuma alhamdulillah sun yarda sun karɓi imani. To sai manzo Allah ya yi ƙoƙari kamar da Qur'ani ya gaya mana cewa wa allafa baina qulubihim, Allah ya haɗa zukatansu da albarkacin zuwan annabi Madina. Shine Qur'ani yake gaya mana cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Cewa Ubangiji ya yi umarni cewa ku yi riko da igiyar nan ta Allah, hablullahi. Malamai da yawa sun ba da fasarori da dama. Wasu malamai sun ce Alkur'ani ne, waɗansu sun ce imani ne, waɗansu sun ce musulunci ne. Ala ayyi halin dai, ku yi riko da abu ɗaya ku dunkula. Idan kun yi riko da musuluncin, to abu ɗaya ne zai haɗa ku. In ƙur'anin ma kuka riƙe, musuluncin ne. In ma imanin kuka riƙe, duk dai abu ɗaya ne. To sai Ubangiji yake faɗa akan haƙƙin waɗannan ƙabilu guda biyu, Ausu da Khazraj, cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar nan ta Allah, ku dunkule waje ɗaya. Allah ya ce wala tafarraqu, kar ku rarrabu. Sai Allah yake gaya musu waskuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku, idh kuntum a'da'an, lokacin da kuke maƙiyan juna, sai fa allafa baina qulubikum, Allah ya haɗa zukatanku, fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka zamanto ƴan uwan juna. To wannan ɗan uwantaka na fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana shine Alqur'ani yake fassara mana cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Cewa su mu'minai ƴan uwan juna ne. Innamal mu'minuna ikhwatun, sai Allah ce fa aslihu baina akhawaykum, ku gyara wannan ɗan uwantakan naku. To a nan abun da ya kamata mu lura da shi a nan shine, ashe rashin haɗin kan musulmi yana mana ishara ne da ƙarancin imani, domin dama ɗan uwantaka na imani shine yake kawo rashin rabuwa. Tunda a can Allah ya ce fa asbatum bi ni'mati ikhwana, nan kuma Ubangiji ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum. Ashe ƙarancin imani yake kawo rarrabuwan kai. Kuma hadisin da muka ja a farko, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa masalul mu'minina, ya ce ba masalul muslimina ba. Misalin muminai wajen soyayyansu da ƙaunan junansu da haɗuwansu, manzo Allah ya ce kamar jiki ɗaya ne. Idan gabar ka ɗaya ba ta da lafiya, ƙaramar yatsanka yanzu idan akwai ciwo, duk jikinka yana jin labarin cewa akwai wata gabar da ba ta da lafiya. To idan abu ya samu ɗan uwanka mumini ko ina yake a duniya, to lallai ka ji a ranka cewa abun fa kai ya samu kai tsaye. To wannan shine alamar imani, kuma shine alamar dunkuluwa waje ɗaya. To Ubangiji subhanahu wataala yake faɗin cewa wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, cewa kun kasance kuna gaban fadawa jahannama, sai Allah ya yi dalili ya kuɓutar da ku daga fadawa wannan wato tarko na shiga wuta.
To wannan umarni na Allah na cewa mu dunkule kai, mu haɗa kai wuri ɗaya, mu zama abu ɗaya ɗin. Wani wuri Ubangiji ya faɗi: ya ayyuhal ladina amanu adi'u Allah wa adi'u rasul wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Cewa ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar ku samu jayayya, wancan ya ja, wannan ya ja. Ƙa'ida ya kamata idan wannan ya ja, wannan ya ja, dole da ɗaya ka bai bar wa ɗaya. To kar ku yi jayayyan da zai zamanto abu ya lalace. Kamar abin da Hausawa suke cewa ne, wai mutum ɗaya baya faɗa ko sai mutum biyu. To idan ka ja, wannan ya ja, abun da ya kamata a yi saboda a samu nutsuwa da fahimtar juna, to jayayyar kar ta kai har abu ya lalace. Idan ni na ce ina kan gaskiya, kai kana kan gaskiya, to mu zo mu baje abun da ka faɗa, kai ma a baje naka, sai mu duba mu ga a ina gaskiyar take. Idan aka baje abun aka ga inda gaskiyar take, idan ni ne da gaskiya ka karɓi nawa, in kai ne da gaskiya in karɓi naka, to sai mu zauna lafiya. To shine Allah ke gargaɗi a nan: wala tanaza'u fatafshalu. Allah ya ce wa tazhaba rihukum. Idan kuka yadda kuka yi ta wannan jayayya, wannan ya ja, wannan ya ja, to ƙarfin ku ba zai ƙare, inji Allah. Gaba ɗaya ƙarfin ku zai tafi ya ƙare, kamar yadda muke gani irin yadda muka samu kanmu a yau. Wannan jayayya ta haifar mana da koma baya ƙwarai da gaske a cikin sha'anin mu na addini, har ma ya zamanto addini yana rere a wajen waɗanda ba musulmi ba saboda rarrabuwa da watsewa ɗin. Sai ya zamanto ba mu da kwarjini, ba mu da ƙarfi. Tun da dama Allah ce in kun watse ɗin, to lallai ƙarfin ku zai ƙare. Kuma mun san rarrabuwa a duk lokacin da ya shigo cikin al'umma, to ƙarfin al'umma ƙarewa yake. Kamar yadda ake ba da misalin wani dattijo, kullum ana ba mu labarinsa cewa da ya zo rasuwa ya tara 'ya'yansa ya ce, to ku haɗu ku haɗa kai, idan kuka haɗu kuka haɗa kai, to maƙiyinku ba zai iya karya ku ba. Ya ga ba su fahimci maganar ba, sai ya sa su suka yi damin ice, suka yi damin ice, suka kawo dami ɗaurarre babba guda ɗaya. Sai ya ce, to ina so ɗaya a cikin ku ya kama wannan dami ya karya. Suka ce ai ba za su iya ba. Sai ya ce to a kunce damin. Aka kunce damin, ya ce wa 'ya'yan kowa ya ɗauka ɗaya, kowa ya ɗauka. Sai ya ce to kowa ya karya nasa, kowa sai ya karya nasa kawai. Kaga idan kun ɗaiɗaita za ku karye, idan kuna dunkule ba za ku karye ba. To shi yasa muhimmancin dunkulewa a zama abu ɗaya yake kawo ƙarfi a cikin al'umma. To wannan umarni ne na Allah subhanahu wata'ala, kuma umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Komin ƙanƙantar ku, idan za ku dunkule ku zama abu ɗaya, to insha Allah maƙiya ba za su iya karya ku ba. To Ubangiji ya yi wannan umarni cewa mu dunkule waje ɗaya, kar mu zamanto mun rarrabu ɗin. Idan mun rarrabu ƙarfin mu zai ƙare. Har ma wani wuri Ubangiji yana gaya mana cewa wala takunu min al-mushrikeena min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihuna munibina ilayhi wattaquhu wa aqimu salata wa la takunu min al-mushrikeen. Sai ce su wane ne? Min alladhina farraqu. Ka ga rarrabuwa ba al'adar musulmi ba ne. Tunda a nan Allah cewa wala takunu min al-mushrikina, kamar an tambayi Allah su wane ne masu wannan sifa ta shirka, sai ya ce min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihuna. Kowa an rarrabu, wancan ya kama gabansa, wannan ya kama gabansa, kawai yana alfahari da nasa ne. Idan ɗan uwansa ya haɗu da matsala bai dame shi ba, don yana gaba shi abu ya samu ba. Idan wancan ya haɗu da matsala bai dame shi ba, don yana gaba shi ya samu ba. Wannan sai ya kawo maki zai iya amfani da kai ya cuci ɗan uwanka musulmi, saboda ya fahimci cewa ka yarda da cewa cutar da wannan kai a wajenka ma ibada ne. Ai rarrabuwa abin da ya haifar mana kenan. Sai ya zama to maƙiyanmu wanda ba musulmi ba, maƙiya addini wanda ba sa son musulmi ya zauna lafiya, suna iya amfani da wannan dama wajen wato farautar ɗaya daga cikin ɓangarorin addini, su yi amfani da su wajen cutar da ƴan uwansu musulmi. Wani yana daga cikin abin da yake cutar da wato Al'umman musulmi a irin halin da muke ciki a yau, wanda in mun ga duniya muka ga kuma duniyar musulunci, to za mu ga irin abun da yake faruwa kenan. To wannan umarni ne na Allah subhanahu wata'ala, wajibi ne mu haɗa kai. Kuma babu mummunan abu kamar rarrabuwa. Za mu ga misali takaitacce a cikin Alƙur'ani, wanda annabin Allah ya bari ana bautawa gunki don kar a rarrabu. Lokacin da Annabi Musa ya je zai munajati da Allah alaihi salatu wassalam, ya bar mutanensa da Annabi Harun alaihi salatu wassalam. Bayan Annabi Musa ya tafi, mun san abun da ya faru, har ma Ubangiji yana gaya masa: "Wa ma ajalaka an qaumika ya Musa? Qala hum ala asari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri." Annabi Musa ya zo zai gana da Allah, Musa Samiri ya samu dama, sai ya zo kawai ya yi musu ɗan maraƙi kamar da Ƙur'ani ya kissanta mana. Sai suka dawo suna bautawa ɗan maraƙi. Shi Annabi Musa yana can yana munajati da Allah, mutanensa sun koma bautawa ɗan maraƙi. Annabi Haruna yayyaye su da yana abu ya gagara, sai ya ƙyale su. Annabi Musa ya dawo a fusace tunda Allah ya gaya masa. Ya dawo ya tarar da shi, ya ce, "Ah, ya Harunu, ma mana'aka iz ra'aytahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri?" Haruna, tunda kaga sun kaucewa hanya, sun bata, me yasa baka bi ni ba? Alla tattabi'ani afa asaita amri, me yasa baka biyo ni ba ka rabu da su ka zo ka tarar da ni? Me yasa ka saba umurni na? To ga amsan da ya bayar don mu gane rarrabuwa wato wani mummunan abu ne. Sai ce: "Yabna umma, la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si, inni khashitu an taqula farraqta baina bani Isra'ila wa lam tarqub qawli." Ka duba, saboda gudun kar ya raba kan al'umma fa, bautan gunki suka koma yi. Kuma annabin Allah ne, a gabansa ake bautan ɗan maraƙin nan. Ya ce, "Abun da ya sa ban bi ka ba, kuma abun da ya sa na bari, ina so dai ka kiyaye mun mutunci na, kar ka taɓa mun gemu, kar ka kama kaina," tunda yana daga cikin nau'in kaskantarwa idan an kama gemu a wajensu. "La ta'khudh bi lihiyati wala bi rasi, inni kashitu, ina jin tsoro ne kar in dage in tsananta a zo a rabu biyu, waɗansu su koma bauta ɗan maraƙi, wasu su bi ni, kaga an samu rabuwa." Yace na ji tsoron rabuwan kansu ne na ƙyale su. Inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'ila, wannan dalilin yasa na ƙyale su. In Allah ya sa ka dawo, zaka saita lamarinka. Dan Allah, in dai annabin Allah zai bar wasu masu bautan gunki dan kar a ce an rabu, bai ishe mu ishara akan cewa rabuwa mummunan abu ba ne? To amma mu a yau halin da muka samu kanmu na rarrabuwa, na kasa dunkulewa waje ɗaya, abun sai dai ka masa istirja'i, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma mun ga abun da abun ya haifar mana. Rashin dunkulewa da haɗa kanmu waje ɗaya ya sa mun zamanto yadda ka san abinci a cikin kwano gaban mai jin yunwa, haka aka mai da mu. An ɗaiɗaita mu, an ɗaiɗaita lamuran mu, a yi wa musulmi abun da aka ga dama, kowa ka ji tsit. Yanzu misali kaɗai abun da ke faruwa da 'yan uwanmu musulmi na Falastinu, ka duba yadda ake kashe su kishin wulaƙanci. A asibiti ake sabo, a asibiti a kashe jinjiri, a kashe mace mai ciki, a kashe tsohuwa, a kashe tsoho, a kashe kowa, kuma duk musulmi ake wa yawanci. Amma saboda wannan rarrabuwa, wani ma za ka ji ya buɗi baki ya ce ai laifinsu ne, kuma musulmi ne ke faɗan wannan, saboda wai fahimtar su ba ɗaya ba ne. To wannan ba ƙaramar jarrabawa ba ce. Yana da kyau mu waiwayo mu dawo, mu dubi abin da musuluncin nan ya nuna mana, abin da musuluncin nan ya karantar da mu. Kuma za ka tarar da yawanci abin da muke rarrabuwa kansa wallahi bai wuce mustahabbi ba. Yanzu misali, duk musulmi